Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 14. Bude mata hanya ya Amisha riƙo hannunta ta ɗauke ɗauke da murmushi, tana mai farin cikin zuwan nata. Sake baki Adina ta yi tana kuma kallon cikin gidan, gaskiya ya haɗu. Har main falo Amisha ta kaita. Tana ta janta da hira ne, Granny da Mami sun karɓe ta hannu biyu don ta mugun shiga ransu, ga kuma ga kama da ta wata da take musu. Balantana ita uwar gayya kuma da take jin ta tamkar kanwarta ta ciki ɗaya, haka kuma zalika Amishi ta ɗauke ta kamar wata twin sister ɗinta. Sun mata tarba ne na mutunci da karamci. Granny ga surutu, haka zalika Adina. An gamu da an dace sosai, sun shaƙu kamar kaka da jikarta. Ta ce lallai sai Adina ta dawo washe gari. Shopping suka nufa bayan sun sanar da Adina taimakon da suke son ta musu. A hanya Aliya take driving ta ce, "Aap kya hai janam? When is your birthday?" Kanta ne na bisa titi tana kuma tunani, ta ce, "My birthday is 30th of this month." Aliya ta ce, "Wow." Ta dubi Amisha da ta tura baki, ita a dole ta yi fushi an yi yaren da bata ji. Aliya ta yi dariya ta ce, "Cheer up, sister, back to our language Fulani," kasancewar su duka sun iya. Lafiya tafiya ne suke suna hirar su wani ban sha'awa har suka isa. Cikin dabara Aliya ta yi wasfin abu wa Amisha ɗin. Surprisingly kuma Amisha ɗin ta ce, "Wow, what a coincidence." Aliya ta yi saurin cewa, "Sister, it is a surprise." Adina kamar hankalinta bai kansu. Jidan kaya suke yi kamar ba gobe. Adina kam sai kallo Aliya da ta lura kuma ta ce, "Zo ki taya mu mana." Sannan ta sa hannu wata dinner gown Amisha ɗin ta ɗauka mai shegen kyau, ta cewa Adina, "Duk look, look Dina, yayi kyau." Adina ta yi exclaiming, "Wow, yayi kyau sosai, it is really suit your complexion." Amisha ɗin ta yi mata Amisha ta yi wa Aliya magana ta ido, murmushi ta ce, "Perfect some color." Aliya kuwa wani agogo ne ta ɗauka which is worth 120K, mai both na male ne and female. Haka suka yi ta siyayyan abubuwan da za su buƙata sannan suka wuce. Adina suka saukar bayan kuma sun cika mata kayan tsarabarta, sun miƙa mata kayan tsarabarta. Kasancewa shegari akwai holiday na gun aiki, suka ce za su zo by 8 a.m. za su shiga kasuwa. Sallama ta yi musu sannan kuma ta wuce ciki. A hanyar sa Adnan bayan kuma ya ɗauko Afan. Adnan ya murmushi ya ce, "I was surprising da ka ce min za ka zo." Afan ya ce, "Yes, Mazin, saboda wasu dalilai ne. It has been 13 years rabona da Gombe. I was separated from my mama, sisters da kuma sauransu. Na zo da niyyar neman su ne." Adnan ya tausaya masa saboda ya ba su labarin komai. Ya ce, "Everything will be fine." Afan ne ya murmushi ya ce, "Finally I will meet our Didi." Adnan ya murmushi ya ce, "For sure." Traffic suka tsaya, wata yarinya mai shekaru 5 tana kuka, addanta kuma ta ƙwace mata goruba tana gwaguya. Daga Islamiya suka dawo, yarinyar na ta so ta ƙwace ta kasa, tana kuma tsuguna kuwa ta wawusho kafar addan nata ta ƙwace goruban tare da kuma cusa mata ƙasa a baki. Duk abin da suke so Adnan din na kallon, babu abin da ya faɗo masa sai farkon haɗuwarsa da Adina when he was 17. Murmushi ya subuce masa. Afan kuwa dariya ya ce, "Allah sarki, mai tutu." Adnan ya dube shi alamun tambaya ya ce, "My favorite, she was just like this girl, so so disturbing, rigima, masifa, surutu, ga shirme ga kuma faɗa." Murmushi kawai Adnan ɗin ya dan Adina su ce kawai ta faɗo masa a cikin rai. Sun isa gida ne around 5:30, sun kuma samu Azima, Ayan da Amir sun dawo. Nan aka hau tattalin Afan ɗin. Dawo wasu Adina kenan a gaje, four eyes suka yi da Afan da murmushi ta ƙara take shigowa, ya kafe ta da idanu. Gaisawa suka yi, ta yi murna kuma zuwan nashi, sannan kowa ya fice don yin sallah. Bayan dinner ma haka suka sha hira har da Granny da Mami, don Afan ba dai barkwanci ba sai staran Aliya yake yi don tana burge shi. Haka suka yi ta hirarrakin su kowanne kuma kafin kowanne ya je ya kwanta. Washe gari kuma ƙarfe 8:30 na safiya, Sa'aliya ne suka zo suka ɗauki Adina. Azima kam cewa ta babu inda za ta, kasancewar ta Abba na da lectures da kuma safe, suka sauke ta school. Kana kuma suka nufi market, daga can kuwa salon suka je. Amisha ta mamaki ƙwarai dan ganin Adina za ta jera Za ta jera gashi da kuma Aliya, kasancewa ta ruwa biyu ita kanta Aliya ɗin sadda ta mamaki. Daga nan kuma suka yi abubuwan da suka kamata. Ba su dawo gida ba sai ƙarfe 1:30 lokacin. Daga nan kuma Granny sai Mami da Azima, sauran mazan kuma sun tafi masallacin Juma'a. Kallon mutunci bata samu a gun Azima ba, amma hira sosai suka yi da Granny da Mami sosai, suna jin daɗin kasancewar da ita. Around 2:30 Ayan da Amir suka dawo, banda Adnan da kuma Affan, saboda dama ba su so dawo da wuri, don dama it is part of their plan. Ayan kamar ya haɗiye Adina don kasancewarta a nan, duk da kuwa babu wanda ya sanarwa abin da ke ran shi game da kuma Adina. Zurfin ciki ne ya hana shi, duk sun ɗauka kuma a matsayin friend ya ɗauke ta, amma shi abun shi ba haka bane, kuma ya ki faɗa wa kowa saboda zurfin ciki. Ayan, Amir, Amisha da kuma Azima da kuma Alan da ya zo suna decorating ɗin garden, dan small party za su haɗa ba tare da gayya sosai ba. Su kaɗai ne, sai fiancé ɗin Aliya da wasu friends ɗin Amisha biyu. Amisha da ke hura balloons, banda kuma zuba masu surutu, babu abin da take. Amir ya ce, "Oh Farot, please ki mana shiru da Allah." Turo baki ta yi. Ayan ya ce, "Ni ban ga ma me take kike yi a nan ba." Ta ce, "Haba." Ya duba duba ka gani, ya duba ka ga, duba ga baki na har ya kumbura mana. Duka suka saka dariya banda Azima take jan haushi. Aliya da Adina suna icing cake a kicin, suna yi kuma suna hira. A nan ta fuskanci rashin shirin Adnan da Adina ɗin har ya kai haka. Ba su gama ba kuma har san da aka kira magariba. Adina na cewa za ta tafi fir, Aliya ta hana ta. Granny ce ta yi kiran Aliya ɗin lokacin kuma Adina na goge-goge. Bayan ficewar Aliya, Adina ta ci gaba da abin da take yi. Stool ta jawo don mayar da opposite spatula da su bench scraper da suka yi amfani da shi a sama. Ga stool ɗin kuma da tsayi, da ƙyar ta hau. Dawowansu Adnan kenan shi da Affan main falo suka wuce a gaje. Affan masaukin su ya wuce. Fitowar Amisha kenan daga sashen Mami, ta ce, "Ya Adnan, sani dawowa." Daga kai kawai yayi, ya ce mata, "Ina Didi?" Ta ce tana kicin. Kicin din ya nufa kai tsaye. Adina ko na ƙoƙarin mai da abu sama, yana kuma zuwa ƙofar, duk a tunaninsa Aliya ce. Bai kai ga magana ba aka ɗauke wuta. Wani mugun tsoro ne ya kama Adina. Stool ɗin ya fara rawa, kasancewar har yanzu akwai ɗan ɗan haske, ana iya ganin shadow mutum. Ai kuwa Adina ta hango ta jikin bangon kicin ɗin. Hanjin cikin ta ne ya kaɗa, wani mugun tsoro ne ya lulluɓe ta. Ƙoƙarin sakuwa take ta kasa, ta goge salati ta sa, ok, salati ne ta saka tare da rintsa idanunta. Cikin azama Adnan ɗin ya ƙarasa, ta faɗo hannun shi kamar yar baby. Daidai lokacin aka kunna generator. Kallon fuskar ta yake, ta rintsa ido, eyelashes ɗinta na ta blinking. A hankali ta fara buɗe idanunta don jan an riƙe ta. Four eyes suka yi da shi, yana kuma kallon ta, kuma har lokaci tana riƙe da shi a tana yana riƙe da ita a hannun shi. Kallon kallo suka tsaya yi ma junansu, sun kai minti 3 a haka. Ita ta fara dawowa hankalinta, jin motsin mutum ya sa shi saurin sauke ta. Saura kirisma ta zame, ya sake ta riƙon hannunta, ya sake riƙa hannunta. Aliya ce ta ƙaraso, ta dibe shi da mamaki, ta ce, "Choti, yaushe ne ka dawo?" Ya ce, "Just now. I come to look for you and I'm worried da kika ce mani wai I should come back soon. I thought something bad happening to you saboda you sound so worried over the phone." Murmushi ta ce, "Not at all. I want you to get ready saboda zaka raka ni wani guri. Da outfit zaka gani kuma akan bed." Jinjina kai kawai ya mai da duban nasa kan Adina da ke kallon su cike da sha'awa. Kana kuma ya pecking ɗan Aliya ɗan a goshi ya fice. Da murmushi Aliya ta bi, sannan kuma ta mai da kallon ta kan Adina ɗin. Ta ce, "Amir ya je ya ɗauko Afiya. Anta Asiya ta samu ‘yar zama. Granny ta tura mata Baba Abu za ta zauna da ku. Za ta zauna da ita. Sosai sai an gama komai. Har sai an gama komai sana." Murmushi Adina ta yi, kana ta yi godiya. Aliya ta ce, "MP, karki, no, not please. Karki sake godiya, ai mun riga mun zama yan uwa." Sosai ta ji daɗin karamcin yan gidan gabaki ɗaya. Ƙarfe 7:30 na maraice, Amisha ce ke kwalliya a gaban mirror. Adina kuwa na kan sallah, ta idar da sallah ta kenan. Bayan ta gama kwalliyar nata ne ta saka wani dinner gown peach da kuma head milk. Bayan Adina ta yi wanka ne, sai kayan da suka siya jiya ne Ta ɗauko matsawa Adina ce sai ta saka. Toilet ta shiga ta sako. "Wow," Amisha ta yi exclaiming. Dinner gown ɗin ne black and white, ya mugun amsar fatar tata. Zaunar da ita ta gaban mirror ɗin, ta hau mata heavy make up, ta yi mugun kyau. Ita kanta Amisha ɗin ta rena kanta. Ta gyara mata hair style ɗin, ta fito da wani irin gaba, ta ɗaura mata head fari da kuma heel stepping stiletto sandal fari ne. Amisha kuma sai admiring ɗinta take yi. Ta ce, "Wow, you are looking gorgeous." Adina ce ta ce, "Ke kuma breathtakingly." Dariya suka yi duka kafin kuma Amisha ɗin ta fara ɗaukar su selfie. Adnan bayan komawarsa ɗaki, ko ta kan kayan bai bi ba. Bayan ya yi wanka ne yana ɗaure da towel ya zube kan gado, tunanin Adina kawai yake. Duk da yana ƙoƙarin kawarwa, amma kuma ya kasa. Tsaki ya yi ya miƙe kuma bayan ya yi sallar isha'i ya dubi kayan da Aliya ta ajiye mai ɗin. Ina kuma Didi za ta je da sai kuma na mata rakiya? What suit ne? Wata suit ne white and black. Taɓa baki yayi, hatta kuma takalmi da agogo. Bayan ya sa ne ya zauna bakin gado yana kuma danna phone. Aliya ce ta shigo ita ma. Zuwa ce ta zauna a gefen nasa, hankalinsa na ga waya. Dagowa ya kalle ta, tana sanye ne da gown red, ta yi make up, ta yi kyau. Ta ce, "Wow Choti, you are looking handsome, awesome." Dan murmushi ya sake mata ya ce, "You are also looking awing." Ta ce, "Ta taso mu je." Ya ji ƙarar SMS, sako yake kuma karantawa. Take annurin fuskar shi ya ɓace. Da mamaki Aliya ke kallon, suna mamaki me ya bata masa rai. Leƙa waya ta yi ta ga me yake karantawa. Wani namba ne ya turo masa sako na wishing happy birthday. Waye ya bata musu shirin su? Cool music ne mai tashi. Miƙe waye ya je kusa da window, ko abin da yake zargi ne. Ɗago curtain ɗin yayi yana kuma kallon ƙasa. Sakewa yayi ya juyo ya dubi Aliya da ke tsaye tana kallon shi. Idan shi har ya kaɗa yayi ja. Matsowa kusa da ita yayi suna kallon juna, ransa a ɓace ce, "What is that?" Ya pointing ɗin window ɗin. Shiru tai tana kallon shi, ya ce, "How could you do that, Didi? You know that was what I hate in my life. I always hate to see this day." Ta ce, "Choti, you have to come back to your sense and accept past, please." Ya ce, "The bus stop," with teary voice. Ya ci gaba, "Why can't you understand, Didi?" Aliya ce ta kalle ta ce, "Abin da ya riga ya wuce ya wuce. It is me, how long will it take you to realize that fact? Kaddara ce and kuma is gone for the first 6 months fa. I have been waiting for this day just to make this happen. Cheer up and move on. Everyone is happy to celebrate this day with you. Let bygone be bygone be bygone." Cikin ɓacin rai ya ce, "Na san kaddara ce, but I'm hurt. Why can't you understand? I don't want that." Cikin ɗaga murya ne, "This is my life, so I have to decide and make my decision." Hawaye ne Aliya ta fara, rai a ɓace tana tafa hannu ta ce, "Wow, Adnan Attahir, wow, so you are raising your voice at me?" Ta saki hawaye cikin ɓacin rai ta ci gaba da cewa, "Always want the best for you. Baka ganewa. Thank you to I'm done. The ball is your court. Decide your life." Tana kaiwa nan ya ta juya da mamakinta da dukkanin suna kuma tsaye except Mami da Granny. Hawaye suka ji suna taho masu, wucewa suka yi. Wuce su ta yi, kuka ya ci karfinta. Da sauri Adina ɗin ta bi bayanta. Amin cikin faɗa ya ce, "Is that her word ha?" Bin bayan ta yi. Ayan kuma ya ce, "Ka kyauta Adnan, thanks." Shi ma bin bayan su yayi tare da Amisha ɗan Afiya, Azima, Ahalan aka bar Afan ɗin. Ƙarasawa cikin ɗakin yayi ya riƙo hannun Adnan ɗin da shi. Bin bayan su kuma na yi don ba zan ga kayan haushi ba ni ma kaina. Sun yi jugum-jugum duka a falo ɗin, sai ga Afan ya sako shi ma rashi a ɓace. Aliya ta ce, "Let him be, he don't wanna listen to anyone." Granny ta ce, "Ɗan ƙasaran yaro, tunda shi bai yadda da kaddara ba, ku ƙyale shi." Adina ce ta miƙe ta yi hanyar ɗakin, duka suka bi ta da kallo. Azima kuma ta haɗa ranta. Ta ce, "Ku kai ku sa kai, bai jin magana kowa ba. How will he listen to her?" Ayan ne ya watsa mata wani irin kallo. Wani gefe na zuciyar shi kuma yana jin kishin Adina.
Musamman kusancinta da Adnan. Wani gefe yana jan haushin kalaman Azima kuma. A fan da ya bi ta da ido yana kuma mamakin ƙarfin halinta, ga mamakin kuma kama masa da wata kama da take masa da wata take, musamman ma a fiya, amma ya rasa a ina ne. Aliya ta ce, "I trust her, I know she can't." Adina kuwa with full confidence da rashin tsoro ta nufi ɗakin Adnan ɗin kai tsaye, ta murɗa ƙofar ɗakin ta shiga. To sis, lol. Can't wait na kwaso muku abin da zai faru, shin what will happen between Adnan and Adina. To dan jin yadda za ta kasance, sai ku bi mu a episode na gaba. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na.